Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkanmu da haɗuwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan karatun namu da muke yi wanda muka koro daga forex trading na ICT concept. Kamar yadda jadawalin karatun mu yake, yau abin da za mu tattauna a kai shine liquidity void. Ina tunanin ban saka liquidity void a cikin abin da za mu yi ba. So amma mantawa ne gaskiya, iya cikin one of the most important abin da ya kamata mu sani. So shi yaya liquidity void yake aiki? Kamar yadda na nuna muku shi haka, ana samun gap ne a kasuwa. Misali kasuwa in aka ce ana yaƙi, bari mu ba ku misali news. Mun san news iya ɗaya daga cikin, duk da ba mu yi karatu akan news ba, za mu zo mu yi karatu a kansa. News yana ɗaya daga cikin abin da yake pushing ɗin kasuwa kai tsaye. Lokaci ɗaya kuga an samu massive pullback haka, ko kuma candlestick ya fita guda ɗaya ya yi tsayi ya wannan. So yawanci idan aka samu wannan, ko a ce ana yaƙi haka, misali yau da Rasha za ta kai hari ko kuma Ukraine ko wani abun, kamar yaƙin Hamas da ya faru a baya, idan ba ku manta ba, in dai ka shiga ka duba date ɗin, za ka ga daga cikin pairs ɗin da suke using da USD, za ka ga an samu dogon candle haka. So wannan ana kiransa liquidity void. Shi menene yake faruwa da liquidity void? Duk lokacin da kai analysis ka ga liquidity void, abin da ka duba yanzu, misali a ce daga nan gurin candlestick ya tashi ya tafi ya yi wannan dogon, to dole candlestick akalla zai dawo akalla 50% ɗinsa kafin ya dawo. So duk lokacin da aka samu liquidity void ɗin nan, in ka duba za ka ga high time frame ɗinka ya shiga PD array, whether irin daily ko misali ya shiga daily ko wani abu. So duk lokacin da kaga wannan dai, abin da yake indicating ɗinka cewa za ka samu pullback, za a samu wani ɗan back. Misali wannan a ce higher time frame PD array ne, misali a ce daily fair value gap ne, misali a ce daily fair value gap ne, wannan ya zo ya shiga higher time frame. So yawanci za ka samu an samu reversal. Kar ka yi gaggawan cewa daga wannan candlestick da aka samu za ka sake yi ba. A'a, dole sai dai ka nemi reversal, sai ya zo ya cike wannan candlestick ɗin da ya bari tukunna, aƙalla ya zo dai 50% ɗinsa ko 75% ɗinsa, wani lokaci ma 100%. So daga nan ne za ka nemi abin da kake nema ka ci gaba da analysis ɗinka. Ni yawanci abin da nake wani lokacin idan aka samu wannan, nakan jira kasuwar ta yi min something like that. Misali a market structure shift, misali an samu pullback, to zan jira a min wani abu kamar haka, a ɗauki high ɗin nan tukunna, sai yanzu in jira a yi min haka. Kun ga an samu mitigation block, a zo a shiga. To zan bi kasuwar daga nan, sai a zo a zo ko da 50% ne na level ɗin. So wannan abu ne wanda yake da mahimmanci mu duba. In aka ce liquidity void, wannan shine liquidity void. So bari mu shiga cikin kasuwar mu gan shi. Na gaya muku yawanci a news akan samun sa a news ko kuma wani dalili. So wannan dai haka yake, amma bari mu shiga cikin kasuwar, ina tunanin abin zai fi mana sauƙi idan muka duba shi. Bari in tsayar da bidiyon minti ɗaya haka. To yanzu misali a nan kun ga wannan gold ne, gold USDT. Yanzu idan ka ɗauki wannan, kun ga an samu massive, ko an samu irin pullback, kasuwar tana tafiya. So kun ga me ya faru. To yanzu a nan gurin idan muka sa irin Fibonacci, duk da dai ba mu zo kan, ok, wannan ba Fibonacci ba ne, ga Fibonacci ɗinmu. In muka auna Fibonacci ɗinmu, dealing range kenan, ba mu yi karatu a kansa ba, amma za mu zo dealing range. Sun ɗauke wuta. So misali yanzu idan ka ɗauki wannan, kun ga aƙalla kasuwar sai da ta zo 50% ɗinsa, ko kasuwar in ka zo nan za ka iya cewa 60% ɗinsa ko. So wannan shine, kun ga da aka samu wannan, a hankali ta zo ta shiga cikin wannan buy side imbalance ɗin, sell side inefficiency. So kun gani, so wannan shi ake kira da liquidity void. Simple and easy, ba shi da wani wahala. Kawai a shi ya irin amfanin irin wannan, duk wani abu da ya zama da zai yi confusing ɗin mutum, so yana da kyau a nuna masa a hangar da shi. So bari mu sake dubawa, ina tunanin bari mu sake duba wani liquidity void ɗin. Liquidity void. So wannan dai shine liquidity void. Ko da guda ɗayan muka tsaya muka yi. So kun ga nan gurin shi ma sell candlestick, an sake samun a liquidity void. Kun gani daga nan gurin zuwa nan.
Zuwa nan gurin. So kun ga kasuwar sai da ta dawo tiriyan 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 ta zo ta shiga nan. Kun ga kusan 75% to 80 to 85% ma aka zo aka shiga. To wannan shine liquidity void a taƙaice. Bari mu sake duba wata pair mu gani, mu sake, bari mu duba GBP USD. Okay. GBP USD ba dai ya sa ba shi. Shi ma za mu je za ku ga inda liquidity void ɗin yake aiki. It's simple and easy. In dai mutum ya tsaya ya nutsu ya mayar da hankalinsa, to ba wani abun wannan. Yawwa, ina tunanin muna shiga ma gashi mun samu.
Wa alaikum assalam. Na'am.
So nan gurin kun ga me ya faru. Daga nan gurin kaɗai kun ga wannan candlestick news ne aka yi. So da ya tashi ya tafi pullback, me ya faru? Kun gani?
Eh.
Bari mu yi alama a gurin.
Eh. Eh, akwai.
Bari mu yi alama sai mu tafi ƙaramin time frame.
Eh, za mu je. Za mu je. Eh.
So kun gani? Kun gani? Me ya faru a nan da aka yi an zo an samu reversal na kasuwa, dole sai da ta zo ta cike wannan ɗin tukunna ta ci gaba da tafiya ƙasa da take. To wannan shine liquidity void. Kun ga wannan candle ɗin gaba ɗaya tashin da ya a cikin ƙasa da minti 1 ne zuwa 2 ya tashi ya wannan tafiyar. Saboda candlestick ne na news. Kun ga wannan ma abin da ya faru. So amma wannan shi bai yi respecting ba sai da ya je can gaba. So wannan shine a taƙaice liquidity void. Za ka iya zuwa ka je idan aka yi karatu, ba wai tsayawa za ka yi kawai ka kalla ba. Za ka tafi kasuwa, ina duba wani ne, ina ga ba a yi news sosai satin nan ba. To tafiya za ka yi ka je ka yi ta dubawa, ka yi ta backtesting, kana forecasting ɗin shi. Meye backtesting? Shine ka je ka gwada ga abin da aka gaya maka, shin da gaske yana faruwa a kasuwan ko kuma baya faruwa. Yaya za a yi kai identify ɗinsa a kasuwa, ya za a yi kai kaza, ya za a yi kaza kaza. To wannan shi zai taimake ka a harkar trading ɗinka, ba wai ka tsaya kai sai dai kawai ka kalli bidiyo ka ce wannan ba. So ba a yin wannan harkar da wasa fa. Dole da gasken gaske ake, ba ma iya da gaske ba, da gasken gaske ake yi, shine kawai magana. Bari mu ga. Kun ga nan gurin da ke last week ai ɗan yi news da yawa. Wani ya biyo ni ta inbox yake ce min wai, "Oga, wannan karatun wallahi akwai wahala." A'a, to kai ka taɓa ganin wani wanda ya zama wani abu a sauƙaƙe ne? Kowa wahala ya sha. Mu abin da mutanenmu ba sa ganewa shine ku ba kwa son ku yi karatu, sai ku ce akwai wahala karatu. To ya za a yi? To ok, inda sauƙi ai kowa zai zama kenan. Kowace sana'a da kake gani nan ake yi ake samun kuɗi. Ni kaina da na iya nake koya muku wahala nake sha, balle kuma ku. So kun ga nan ma an samu liquidity void. So duk lokacin da aka iya faru shi menene za ka iya kama iya shi ma ka yi trading da shi, amma fa sai kana da edge, sai kana da edge, ka yi backtesting ɗaya, biyu, uku, biyar, ka fahimci yadda yake, ka fahimci yadda system ɗinsa yake. So kun ga nan me ya faru da aka samu wannan massive bullish candle ɗin? Kun gani tun daga nan ma kasuwar in ka koma yanzu a irin 5 minutes za ka ga kasuwar ta gangaro, ta gangaro. To daga nan zuwa nan ya ishe ka ka yi trading ɗinka, ka samu abin da za ka samu. So wannan shine ƙarshen bidiyon, a nan za mu tsaya. Ga wanda ba su yi subscribe ba, su yi mana subscribe, kuma wanda yake da tambaya zai iya yi mana a ƙasan comment section, insha Allahu zan duba, za a amsa masa duk abin da yake tambaya. So wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Sannan akwai Telegram group link ɗinmu, so za ku iya a description za ku iya joining, ko kuma ku yi searching a Telegram direct IB Forex a sunan YouTube channel ɗin, direct zai kai ku ku yi subscribe. So akwai abubuwa da dama da muke tattaunawa a cikin, insha Allah. See you next video, guys. Be safe.